Yadda ake haɗa lyrics video kamar haka.
Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba, ɗan uwa barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine part 14 na video editing ɗinmu da muke koya muku. Lallai mun yi nisa. So a wannan video zan nuna yadda ake haɗa lyrics video. Me ake nufi da lyrics video? Lyrics video video ne wanda yake nuna duk abin da aka faɗa a text, a matsayin text. Wato sau da yawa za ku ga mawaƙa suna faɗan abubuwa wanda ba ku sani ba. To lyrics video zai taimaka muku wajen gane me mawaƙin nan ya faɗa ko me malamin nan ya faɗa a wajen karatu. Shi lyrics video text ana musu kwalliya, sannan ana sa wato animation, graphics, saboda abin ya ƙara kyau. Saboda haka kuma a wannan video zan nuna muku. Mu je kan InShot ɗinmu na nuna muku yadda ake yin lyrics. Yanzu bayan kun shigo cikin InShot application naku, the first thing za ku danna kan wannan video ɗin ko tunda editing video za mu yi ba hoto ba. So sai mu danna kan shi. Bayan kun danna sai ku zaɓa new ɗin nan. Bayan kun yi selecting new ɗin nan, sai ku ɗauko video ɗin da kuke so ku yi amfani da shi a matsayin background. So ya za mu yi mu samo video ɗin? Kun ga wannan video ɗin, ya za mu yi mu same shi? Wannan shine asalin video na background ɗin, kafin ma a zo maganan text ko a zo maganan wani abu. So wannan shine the first thing da za ku fara ɗaukowa. Ya za ku yi ka samo irin waɗannan masu kyau haka ku yi amfani da shi? So za ku je kan TikTok ɗinku. Wani zai ce TikTok kuma me za mu yi a TikTok? To a TikTok za ku samu ko dai ku yi amfani da pixabay.com ko ku yi amfani da Pexels. Duk mun yi bayani a video na baya wanda muka yi bayani akan Qur'ani, yadda ake editing na Qur'ani. So amma yanzu kawai muna so mu ƙara nuna muku wasu dabaru ne da ake amfani da su. So za ku iya zuwa kan TikTok ɗinku kawai ku yi searching background wallpaper. In ka yi searching background wallpaper, za ka iya duba duk wanda kake so, gashi nan, sai ka yi saving ɗin shi. Ga wanda bai san yadda ake saving video ba tare da TikTok ba, na yi video a kai, sai ka kalla video ɗin ba tare da logo ɗin TikTok ya fito a jikin video ɗin ba. Duk na yi video a kai, sai ku kalla domin ku ga yadda za ku yi downloading video daga TikTok ba tare da TikTok watermark ɗin nan ya fito ba. So bayan kun ɗauko shi daga nan, kun gani, kun ga yadda ga su nan masu kyau ba wallpaper ɗin, sai ku zaɓa wanda high quality ne kuma waɗanda kuke ganin su 4K 4K. So sai ku zaɓa wanda kuke so. Bayan kun yi zaɓa, ni da yake na zaɓa wannan, ga wanda na zaɓa nan da shi ne amfani, kun gan shi a nan wajen. So kawai sai na koma kan InShot ɗina. Bayan na dawo kan InShot ɗina, kun ga video ɗin, sai na yi selecting ɗin shi, sai na danna alamar mark ɗin nan. So kun ga yadda video ɗin yake, shikenan. To in kuka duba video ɗin, za ku ga bai kulle background ɗin baki ɗaya ba, bai kulle abun ba gaba ɗaya. Sai na jawo shi, na danna kan shi haka. Bayan na danna kawai sai na jawo shi da hannuna. Kun gani? Zooming kawai nake da fingers ɗina guda biyu nake jawowa. Shikenan, ka gama da wannan first step ɗin. So me abu na gaba? Abu na gaba shine za mu ɗauko audio da muke so mu yi amfani da shi. Audio ɗin da kuke so ku yi amfani da shi, shi za ku ɗauko. Idan waƙa ne, ka ɗauko waƙa. Idan karatun Kur'ani ne, ka ɗauko karatun Kur'ani. Idan karatun malami ne ko karatun wani abunka, sai ka ɗauko. Sai ka je kan audio ɗin nan, kun gani? Bayan ka danna kan audio, sai ka danna kan music, sai ka ɗauko music ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Audio da nake so na yi amfani da shi yana cikin video ne, ba wai ordinary audio ba ne zalla, a'a, video ne nake so na canza shi ya koma audio. So ya zan yi? Kawai sai na je ku danna nan, kun gani, za ku ga an sa extract audio from video. To idan na danna shi, zan iya ɗauko video, kowane irin video na yi amfani da shi a matsayin audio ɗina. Su InShot ɗin za su canza min direct ya koma audio ba tare da wani wahala ba, daga video zuwa audio. So bari na duba video ɗin, za ku gan shi. Kun ga yadda asalin video ɗin yake, kun gani?
Dole kowa za ya barta.
So kun ga video ɗin ko video ne asali, amma saboda wannan inda na danna ɗin nan, extract audio ɗin nan, zai koma da shi audio direct kawai. To yanzu kawai sai na danna alamar mark ɗin nan, za ku ga ya fito. Kun ga ya fito a matsayin audio a maimakon video ɗin. Kun ga shine hanya mafi sauƙi da zaka canza video zuwa audio. So kun gani yanzu ya koma audio, kusan ya ƙara danna alamar mark ɗin nan. So yanzu mun gama da abubuwa guda biyu, mun ɗauko mene? Mun ɗauko background ɗinmu, sannan mun ɗauko audio. To me abu na gaba? Sai mu ɗauko text. Abu na gaba shine mene? Text. Sai ka danna kan text ɗin nan, T, kun gani T. So bayan ka danna kan T ɗin nan, sai ka ƙara danna T ɗin nan, sai su ce ka rubuta abin da kake so ka ya fito a video ɗin. Kaga kenan yanzu zan fara sauraron me mutumin ya ce, me mawaƙin ya ce ko me mutumin ya ce a audio ɗin. Abin da ya faɗa sai na zo na rubuta shi. Duk inda ya tsaya, duk inda numfashin shi ya tsaya, a nan ni ma zan tsaya. Kamar yanzu ya ce Duniyar da muke cikinta. Kun ga sai na rubuta duniyar da muke cikinta, shikenan. Wani zai ce, "A'a, to me yasa kai naka ya fito aka wannan colour ɗin?" Eh, saboda da yake na yi amfani sai da na fara gwadawa tukunna kafin na nuna muku, shi yasa ya tsaya a haka. To amma zan canza ku gani. Kun ga yanzu na gama rubuta duk abin da ya faɗa a farkon abin shi kafin ya numfashin shi ya tsaya kenan. Ya ce duniyar da muke cikinta, gashi nan na rubuta. Kawai sai na ɗan rage mishi girma haka yanda nake so ya fito dai. So kada ya yi girma sosai. So yanzu abu na gaba, sai ku danna wannan colour ɗin. Yanzu za mu canza mishi colour. Kun ga sai ku danna kan nan colour ɗin, sai ka zaɓa colour ɗin da kake so. Idan misali wannan ka ga farin nan bai maka ba, to sai ka canza. Kun ga ga colours nan daban-daban. Kada ku manta cewa kamar yadda muka koyar a graphic design da sauransu, idan background ɗinka baƙi ne yayi duhu sosai, to text ɗinka ya zama mene? Ya zama light, ya zama akwai haske. Haka nan idan background ɗinka yayi haske sosai, to text ɗinka za ka iya sa mishi. Kun ga yanzu da muka sa ja ɗin nan yayi dark, kun ga bai fito sosai ba. So amma idan muka sa baƙi muka sa, shi ma bai fito sosai, amma idan muka sa fari fa, kun ga ya fi fitowa da kyau. So yanzu mun gama da wannan, sai border. Ni ba zan yi amfani da border ɗin ba, in kana so duka za ka iya amfani da su. Yanzu kawai direct zan je, bari na cire wannan border ɗin, sai na danna alamar nan. So yanzu kawai zan je glow ɗin nan. Kun ga idan na danna glow ɗin nan, sai na danna wannan na biyun, gashi nan. Ba wannan nake so na yi amfani ba. Idan na yi amfani da wannan zai yi wani kala. So zan yi amfani da wannan irin wanda na nuna muku a video ɗin. Kun ga yadda ya fito ko? So zan canza colour ɗin glow ɗin nan, na sa mishi kamar yellow kamar yadda kuka gani a video ɗin. So sai na yi amfani da wannan misali ko wannan, duk gasu nan dai, sai ka zaɓi irin wanda ka ga ya fi maka kyau. Misali na zaɓa yellow ɗin nan. So amma ya ma kulle rubutun, bai fito sosai ba. So ya zan yi? Kawai sai na je ƙasan nan na rage size ɗin, na rage size ɗin shi. Kun gan shi? Kun ga yadda ya fito? Misali na bar shi a 37 haka. Yawwa, to kun ga yanzu ana ganin abin sosai. So bayan ka gama, sai ka danna alaman nan, sai ka danna, sai ka je abu na gaba, shine text. Wannan text, wannan font ɗin ne, za ka iya canza font, za ka canza. Idan wannan font ɗin bai maka ba, za ka zaɓa wanda kake so. Kun ga ga sunan font daban-daban. Kun gan su, sai ka zaɓa irin wanda kake so. Ni na fi son wannan ne. In mutum yana so ya amfani da irin nawa, kawai za ka je kan nan ne, wato kasuwan InShot kenan. Na yi bayani a farkon bidiyo ɗinmu, kasuwan InShot inda za ka samu duk abubuwan da kake buƙata domin ka yi downloading ɗinsu. Ga su nan, ga font nan daban-daban, duk za ku gan su. Sai ga kun ga wanda na yi amfani da shi nan. Na yi downloading ɗin shi ne, sai suka ce na yi using ɗin shi, na yi using ɗin shi kenan. To sai kai in kana son shi ne, sai ka yi downloading ɗin shi kai ma. So yanzu abu na gaba sai mene? Sai animation. Kun ga ga animation. Dole sai ka sa animation gaskiya in kana son abinka ya fito da kyau sosai. Zai fi ba da, zai sa ma mutane su tsaya su kalla da kyau. So animation shine yanda text ɗin zai shigo da kuma yanda zai fita. Kun ga misali kamar wannan. Yawwa, kun ga ga wannan, sai ka zaɓa wanda kake so, ga wannan. Yawwa, to misali bari na zaɓi kawai guda ɗaya saboda ku ga sample. Saura out animation, sai mu danna kan out animation. Idan muna so ya shigo iri ɗaya ne, kun ga sai mu ƙara danna kan shi. Idan kuma ba ma so, muna so ya canza yanayin fitan shi, sai mu danna. Kun gani, mu sa yanda, yawwa, ga wani nan. Sai ka zaɓa shi ma yanda kake so ya fita. Loop ɗin nan shine kuma zai ci gaba da yin animation ba tsayawa, shine loop ɗin nan. So yanzu mun gama da gyara text ɗinmu, sai mu danna kan alamar mene, mark ɗin nan. Bayan ka danna alamar mark ɗin nan, sai wannan text ɗin ka sa shi, ka ce ka rubuta, ka sa wannan, ka danna. Bayan ka danna wannan, kun ga alamar nan ko? Sai ka danna shi, sai ka sa video end. Wato zai je har ƙarshen video ɗin, kun gani, har ƙarshen inda video ɗin ka ya tsaya, a nan zai tsaya shi ma. Yawwa, to yanzu mun gama da wannan. So yanzu za mu fara aikin yanka, wato cutting. Na san kun san yanka ko? Yanka rago, yanda ake yanka rago, feɗewa. To yanzu ma za mu feffeɗe text ɗin nan, za mu yayyanka komai daki-daki. So kafin nan amma abin da za mu sake yi shine bari mu sake danna alamar mark ɗin nan, sai mu danna kan audio. Kun ga audio ɗinmu, za ku ga cewa background ɗin da muka yi amfani da shi yana da tsayi sosai. So ya za mu fara, ya kamata mu fara yankewa. Kun ga inda audio ɗin ya tsaya, amma background ɗin kuma gashi nan har ƙarshen nan fa, kun ga yayi yawa. So dole mu yanke, in ba haka ba idan video ɗin ya kai ƙarshe zai ta playing ne, zai ta playing, abinka bai yi kyau ba kenan. So yanzu daidai nan za mu yanke wannan bidiyon. Ya za mu yanke? Sai mu ƙara danna alamar mark ɗin nan. Kada ka kuskura ka motsa, daga nan za ka tsaya daidai nan kawai, sai ka danna alamar nan, ka danna alamar video ɗin. Bayan ka danna, sai ka je split. Kun ga split ko? Sai ka je, sai ka danna delete, shikenan. Yawwa, yanzu daidai inda audio ya tsaya, daidai inda video ɗin ya tsaya, shikenan, mun gama da wannan. Sai mu ƙara komawa baya yanzu, sai mu ƙara komawa kan T ɗinmu.
wato text. Bayan ka danna kan text ɗinka, so sai mun ƙara gyara shi dai, saboda muna so ya zama ya gyaru ne kafin mu fara yanka, mu gyaggyara komai. So yanzu mu dawo da shi nan sama haka kaɗan, ko kuma yanda kake so, gashi nan. So yanzu za mu iya fara yanka, lokacin yanka ya zo, sai mu fara yayyankawa. So yanzu ya za mu yi mu yanka shine, kun ga yanzu da ya ce, bari na sa na yi playing ku ji.
Duniyar da muke cikinta.
Ya ce duniyar da muke cikinta, daidai inda ya ce ya tsaya, inda numfashin shi tsaya, nan za mu danna kan text ɗinmu, sai mu danna split. Kun ga split ko? Sai mu danna kan split. Shikenan, mun gama da first one. Sai mu ƙara sauraron video ɗin, mu ƙara playing mu ji.
Dole kowa za ya barta.
Sai mu ƙara tsayawa. Ya ce dole kowa za ya barta. Sai mu ƙara danna kan text ɗinmu, sai mu danna split. Kun ga yadda nake yi ko? Daki daki. Na san kuna jin daɗin video ɗin saboda dalla dalla muke yi, step by step. So kun gani, sai mu ƙara sauraron video ɗin mu ji me abu na gaba.
Babu mai ikon suturta wai.
Babu mai ikon suturta, daidai inda ya tsaya kenan, sai mu ƙara dannawa. To haka zan yi ma dukkan sauran abubuwan har mu kai ƙarshe. Inda numfashin shi tsaya haka zan dinga yayyankawa. Na fara yayyankawa, cutting kenan. Trim and cut. To wannan cutting ne a audio, ana kiran shi cutting a editing. So kun ga kun samu wani ilimi. Na san duk na yi bayani dai, amma ina sake bayani saboda ku saurara da kyau. So tunda nan ne ƙarshen video ɗin, kawai shi ma wannan sai mu yanke shi. Sai mu deleting wannan, shikenan. So yanzu haka zan ci gaba da sauraron duk inda ya tsaya.
Za ya kau ba.
To kun ji ya ce wani abu a gaba, sai mu ƙara tsayawa mu yanke. Shikenan, haka za mu saurara har zuwa ƙarshe. So yanzu kun ga na gama cutting ɗin shi baki ɗaya, na gama yayyanke komai. Kawai yanzu sai na fara caccanza rubutun, kowanne zan caccanza rubutun. Amma idan kuka saurara da kyau za ku ji a video ɗin da muka ɗauko akwai wani waƙa an sa. Kun gani ya zo from nowhere. To ya kamata ai mu cire wannan waƙan, ko ba haka ba? So ya za mu yi? Kawai sai mu danna alamar mark ɗin nan, mu koma baya. Sai mu danna kan, za ka iya danna kan wannan video ɗin, sai ka je wajen volume. Kun ga wajen volume gashi nan, sai ka cire volume ka kai shi ya kai, ka kai shi haka. Kun ga ya fita. Ko kuma ka yi hanya mai sauƙi shine sai ka danna wannan mute clip. To zai yi muting dukkan clip ɗinka. So yanzu idan muka yi playing za ku ji ba wani wannan ƙaran, wannan waƙan da suka samu, wannan waƙan da ya zo da video ɗin babu shi. Bari na yi playing ku ƙara ji da kyau.
Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta.
So kun ga yanzu mun gama da wannan ko? Sai mu ƙara danna alaman text ɗin nan, sai mu je mu fara caccanza kowane text, tunda kowanne ai yanka kawai muka yi, ba mu caccanza ba. Sai mu yi editing ɗin shi. Sai bayan ka danna misali text na biyu nan, na farko ya fara cewa duniyar da muke cikinta. Text na biyu sai ya ce mene? Bari mu saurara mu ji.
Dole kowa za ya barta.
Sai ya ce dole kowa za ya barta. Sai na danna kan shi, na danna kan text ɗin, sai ka danna kan edit ɗin nan, sai ka canza, ka goge wannan. Gashi nan na goge, sai na rubuta dole kowa za ya barta. So bayan na gama rubutawa sai na danna alaman nan, alaman mark ɗin nan. So wani zai iya cewa, a to ni bana son text ɗin su zama kala ɗaya, zan iya ina so zan canza colour ɗin. Wato shi idan duniya ta zo, duniyar da muke cikinta ta zo da colour yellow glow ɗin shi, sai kuma shi wannan mu canza mashi shi ma dole za ya barta, kowa zai barta. So sai ma mu canza mai, mu mai da shi. To duk yanda kake so dai, yanda video ɗinka ne, sai ka yi yanda kake so. Amma ni zan bar shi a colour ɗin duk su zama iri ɗaya, kuma inda suke duk su tsaya a waje ɗaya. Idan bana so zan iya cewa to wannan bai ya dawo nan, wancan ya dawo sama, yanda kake so dai. So amma ni zan bar su duk a waje ɗaya ne kawai. Yawwa, to su ma sauran text ɗin duka haka zan musu ɗaya bayan ɗaya, kun gani, har ƙarshe. Zan yi playing abin da ya faɗa, sannan na zo na yi editing ɗin shi kamar yadda na nuna muku. Haka za ka yi wa ɗaya bayan ɗaya. Bari na yi sauri na yi shi shaf shaf. So yanzu za ku ga na gama gyara komai, na yi arranging ɗinsu da kyau, har na gyaggyara rubutun da sauransu. So abu na gaba shine Amma idan kuka duba video ɗin ya ɗan yi haske sosai, so ina son ya ɗan ƙara duhu kaɗan. Ya zan yi na mai da shi, na canza, na ɗan yi editing ɗin shi, na muku color grading. Na san kun ga video ɗin ko wanda bai kalla ba shi ma ya samu ya kalla saboda zai amfana. Na yi bayanin color grading. So zan ɗan ƙara mishi wannan video ɗin ya ƙara duhu saboda text ɗin ya ƙara fitowa da kyau. Sai in danna alamar mark ɗin nan, sai in danna kan video ɗin, sai in danna filter. Bayan ka danna filter, sai ka danna filter again. Kun ga filter, sai na je zan yi amfani da wannan moody. Ga sunan dai kala kala, sai ka zaɓa wanda kake so. Ni zan zaɓa wannan. Kun ga ga wani nan, amma wannan bai mun ba. To bari na zaɓi wannan, zan bar shi a wannan, sai in danna alamar mark. So yanzu kun ga ya ɗan ƙara duhu, za ku ga text ɗin ya fi fitowa da kyau sosai yanda ya kamata. So mun gama da wannan. Abu na gaba shine za mu ɗan yi mishi kwalliya. Ya za mu yi mai kwalliya? Sai mu je wannan, za mu ɗauko wasu ɗan flower haka mu ɗan ƙara sawa ko makamancin haka. So yanzu kawai sai na danna alamar PIP ɗin nan, sai na je kan materials. Shi ma materials kusan kasuwan InShot ne, za ka ga abubuwa ne daban-daban wanda za ka iya downloading, ga su nan. Kun ga under atmosphere, sai na je ƙasa ƙasa, ga shi nan, ga su nan da yawa, sai na zaɓa wanda nake so na yi amfani da shi. Bari na gani wanne zai fi mun. Kun ga wannan ma yana da kyau, zan iya amfani da wannan. Kowa ya zaɓa wanda yake so. So zan rage ƙarfin shi, yayi haske da yawa, ina son ya ɗan fito kaɗan ne kawai. To zan bar shi kamar a 50 haka ko 52 haka. To sai na jawo shi yayi fitting screen ɗin. Yawwa, kun gani ko? Ya kulle screen ɗin baki ɗaya, gashi nan na jawo shi ya kulle screen ɗin. Bari na yi playing ku gani.
Duniyar da muke.
To amma duk da haka gaskiya ya fito sosai, zan je na ƙara rage mishi haske. Bari na je kan opacity. Kun ga opacity, sai na danna edit ɗin nan, sai na je wannan na biyun, sai na rage mishi opacity. Kun ga yadda ya ɗan fito ko? Ya ɗan fito kaɗan, 30 ko 30 ma yayi. Sai na danna alamar mark ɗin nan. So yanzu kun ga yadda ya fito.
Duniyar da muke ciki.
Ɗan daidai daidai. In ma ya maka yawa ka ɗan ƙara ragewa dai duk yanda kake so. So yanzu bayan na gama rage na farkon, kawai sai na danna kan shi wannan ɗin, shi na farkon, na yi duplicating har ya kai ƙarshe, saboda kun ga ai bidiyon bai da tsayi. Shi wannan wanda muka ɗauko ba shi da tsayi, bai kai ƙarshe ba. So kawai sai na je na danna kan duplicate, in ci gaba da duplicating har sai ya kai ƙarshe. Gashi nan kun gani cikin sauƙi. So amma da ya kai ƙarshe kun ga yayi yawa, kawai sai na jawo nan. Ku yi danna kan wannan, ku matsa wannan ɗin nan, sai ku jawo shi haka. Za ku ga ya tsaya daidai ƙarshen, shikenan, very simple. So mun gama da wannan. Abu na gaba sai mu ɗan ƙara ɗauko wani ɗan kaman wato spectrum haka. Na yi bayanin spectrum, shi ma akwai bidiyo na musamman da na yi a kai, yanda ake editing video, yanda ake sa spectrum a video. So shi ma sai ka je kan wannan ɗin nan, bayan ka danna sai ka danna alaman nan, bayan ka ƙara dannawa ka ƙara zuwa kan materials, bayan ka danna sai ka je ƙasa, za ka ga spectrum kala kala. Wannan spectrum ne, so amma duk ba shi muke buƙata ba. Under atmosphere ɗin nan. So bari na duba wanda nake so. Duk ga su nan dai, kawai mutum ya zaɓi wanda yake so. Kun ga alaman call. So ya danganta da irin background ɗin music da ka ɗauko. Ina ma spectrum yake ne? Yawwa, ga shi nan. Kun ga wani ɗaya, ga wannan, amma ni zan yi amfani da wannan. So kun ga yadda wannan yake. Zan danna alamar mark ɗin nan. So zan ɗan sa shi kwalliya ne kawai, sai na ɗan ƙara mishi size. Kun ga na ƙara mishi size ko? Sai na kai shi daidai, yawwa, daidai jikin text ɗinmu ɗin nan. Yawwa, kun gani daidai jikin text ɗin nan. Haka zan kai shi. Zan iya ƙara rage mishi ma girma. Ya danganta da yadda nake son shi. Yawwa, kun ga yanzu ya fito da kyau. Kamar yadda na nuna muku dai a farkon bidiyo ɗin. So shi ma idan bai kai har ƙarshe ba, kun ga yanzu a nan ya tsaya shi saboda bai da tsayi sosai. Kawai sai ka je ina ka yi duplicating. Very simple, ba wani wahala. Kun gani, sai ka danna duplicate. To shi ma da ya zo ƙarshe sai ka yanke shi kawai. Ko ka je split, ko ka yi amfani da split, ga shi nan, ga split nan, ko kuma ka yi amfani da wannan ka jawo shi haka, shi kenan. So shi kenan, mun gama da wannan, sai mu danna alamar mark. So yanzu bidiyo ɗinmu ya kusa kammaluwa. Bari na yi playing ku ƙara gani da kyau.
Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta.
So kun ga yadda bidiyo ɗin ya fito, gwanin ban sha'awa, gwanin ban sha'awa, am I right? Gwanin ban sha'awa ko ba haka ba? So ina fatan kun ji daɗin bidiyo ɗin. Kada ku manta ku ba mu liking ga bidiyo ɗin, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana su ma. Na san da yawan mutane suna buƙatar irin wannan bidiyo ɗin, duk ku yi musu sharing. So bayan mun ka gama, kawai sai ka yi exporting video ɗinka, shikenan, mun zo ƙarshe kenan. So sai ka yi exporting idan kana son shi a high quality ne 2K, In kuma wannan za ka bar shi daidai haka yayi. Gashi nan 52 MB, sai ka yi exporting. So wannan shine ƙarshen video ɗinmu. Kada ku manta ku yi mana subscribing idan kuna kallon mu daga YouTube ne, idan daga Facebook ne ku yi following ɗinmu. Akwai sabon account ɗinmu da na buɗe wanda za mu dinga koyar da abubuwa daban-daban a account ɗin mai suna AJY Media kawai. So idan kai searching AJY Media za ka ga account ɗin, sai ka yi following ɗinmu a cikin Facebook kenan, a TikTok ma AJY Media. Wannan shine ƙarshen video ɗinmu. Idan akwai wani video da kuke so a yi muku, sai ku yi comment da irin video ɗin. Idan ma wani video kuka gani a gidan labaru ko a page ɗin wani ko makamancin haka, kuna so ku kalla a yi muku irin shi, sai ku tura mana, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi. So sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.